أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 13 ga watan Ramadan, wata na tara a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Muna ma Allah ta'ala godiya da ya sake dawowa da mu a wannan waje mai albarka domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka. Muna cikin suratu Taha, sura ta 20 mai ayoyi 135. Karatunmu da ya gabata mun tsaya bisa kan aya ta 68. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi bisa kan aya ta 69, faɗin Allah ta'ala: wa alqi ma fi yaminika.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى.
Wa alqi ma fi yaminika, kuma ka jefar da abin da ke a hannunka na dama, talqaf ma sana'u, za ta haɗe abin da suka aikata. Innama sana'u kaidu sahir, lalle ne sun aikata makirci na mai sihiri. Wala yuflihu sahiru haythu ata, kuma mai sihiri baya samun rabo a duk inda ya je. Allah ta'ala yana ba mu labarin wato karawa da aka yi tsakanin Annabi Musa alaihi salatu wassalam da matsahon Fir'auna, waɗanda aka yi tankaɗe da rairaye, aka huddo su gogaggu ƙwararru. Wato an zo fage sun nemi Annabi Musa ya fara ko su su fara. Annabi Musa ya ce ku ku fara jefawa, suka jefa abubuwa, suka zo da sihiri na ban mamaki wanda shi kanshi Annabi Musa sai da ya ji tsoro a cikin zuciyan shi. Allah ya ɗaure mai zuciya ya ce kar ka ji tsoro, kai ne za ka yi rinjaye. Don haka Allah ya ce mashi wa alqi ma fi yaminika, ka jefar da abin da ke ga hannunka, shine sandan nan wadda take ga hannunka, yamin shine hannun shi na dama. Idan ka jefar da ita, talqaf ma sana'u, za ta haɗe abin da suka aikata na kancilkon sihiri. Inna ma sana'u kaidu sahir, ai kawai sun aikata makirci ne irin na mai sihiri. Wala yuflihu sahiru haythu ata, kuma mai sihiri ba zai samu rabauta ba a duk inda ya je. Nan ƙarshen wannan ayar da Allah ta'ala ya ce wala yuflihu sahiru haythu ata, malamai sun yi istinbadin cewa ayar ta nuna mai sihiri matsahi kahuri ne, domin an ce la yuflihu, baya samun rabo. Shi kuma alfalahu da an kore shi gaba ɗaya daga mutum, to kawai wannan ya zama kafiri, domin Alkur'ani ya nuna cewa duk mutumin da aka ce mashi la yuflihu to wuta zaya. Kamar yadda suratu Yunus Allah ta'ala ya tabbatar muna da haka, ya ce qalu takhadallahu walada.
قالوا اتخذ الله ولدا سبحانه سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون. قالوا اتخذ الله ولدا سبحانه.
Huwal ghani.
هو الغني له ما في السماوات والأرض أنى
To, aran ba kana karanta tambayoyi ne shi yasa hankalinka ba na yake ba. Suratu Yunus ce na ci. Qalu takhadha Allahu waladan subhanahu huwal ghaniyyu lahu ma fi samawati wa ma fil ardi in indakum min sultanin bihadha.
إن عندكم من سلطان بهذا.
Na'am.
أتقولون على الله ما لا تعلمون.
Na'am. Qul innal ladhina.
قل إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون.
Shine mahallu shahid. Allah ta'ala ya ce qul innal ladhina yaftaruna 'ala Allahi al-kadhiba, kace lalle waɗanda suke ƙirƙirar ƙarya suna shirgawa ga Allah, la yuflihuna, ba su samun rabo, mata'un fid dunya thumma nuziquhumul azaba ash-shadida bima kanu yakfuruna. Kaga kenan ya nuna kafirai ne ko? Don haka in aka ce la yuflihu to kai tsaye wanda yake biyo ba arne ne. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce faman azlamu mimman iftara 'ala Allahi kadiban aw kadzaba bi ayati.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته.
Na'am.
أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب.
Ba mu ta Yunus, ta Yunus arama.
فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الكافرون.
Na'am. Mujrimuna wannan tace ina tsammani.
إنه لا يفلح المجرمون.
Akwai innahu la yuflihu zalimun, ta kuma can wa man azlamu ta suratul an'am.
ومن أظلم ممن كذب على الله ممن كذب بآيات الله ومن أظلم ممن كذب على الله ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوح إليه شيء.
To yayi Alaramma. Allah ta'ala ya ce babu wanda ya zama azzalimi kamar wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina ta ga Allah ko kuma ya ƙaryatar da ayoyin shi. A cikin Yunus ya ce innahu la yuflihul mujrimun. A cikin An'am ya ce innahu la yuflihul zalimun. A ga duka al-mujrimuna da azzalimuna na wurin dukkanin su kafirai ake nihi kai tsaye. Saboda haka kenan cewa wala yuflihu sahiru haythu ata, dan sihiri matsahi baya samun rabo duk inda ya je. Haythu ata wannan nuni ne akan gaba ɗaya wajaje daga cikin wajaje na duniya, duk inda ya je ba zai samu rabauta ba. Kenan ya nuna wato kafiri ne, Allah ya kore mashi rabauta, domin rabauta Allah yana tabbatar da ita ne ga wanda suka nisanci shirka da tsahe-tsahe, kamar yadda ya ce kada aflahal mu'minuna.
قد أفلح المؤمنون.
Ya ce kuma kada aflaha man tazakka.
قد أفلح من تزكى.
Da sauran ayoyi kaga a farkon suratul baqara ma Allah ta'ala ce wa ulaika humul muflihuna, bayan ya zano sifofin masu imani. Da haka nan wala yuflihu sahiru haythu ata, to dama alqur'ani ya jima da gayin cewa mai tsahi kafiri ne, kamar yadda ya faɗi a aya wattaba'u ma tatlu shayatin.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان.
Na'am.
وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر.
Malamai sun ce wa ma kafar Suleiman ana nihin annabi Suleiman bai yi tsahi bai zama kafiri. Kenan inda yayi da ya zama ko? To don haka duk wanda ya tsahi to ya zama kafiri kenan da nassin alqur'ani. Sannan wannan aya akwai wajaje da dama inda ta tabbatar da cewa matsafa duk wanda ya yi tsahi to ya kafurta. Don haka ma malamai wato suka ce tsahi kai tsaye kafirci ne. Saboda haka Allah ta'ala ya ce wala yuflihu sahiru haythu ata. Na'am.
فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى.
Fa ulqiya as-saharatu sujjadan, kawai zai sai aka jefar da 'yan sihiri matsafa suna masu sujada. Qalu sai suka ce amanna bi rabbi Haruna wa Musa, mun yi imani da ubangijin Annabi Haruna da Musa. Wato Allah ta'ala yana ba mu labarin cewa ya yi wahayi ga Annabi Musa ya tulla sandar shi. Annabi Musa ya tulla sanda kenan ko hatta ya aiki ta gama. Ko da ya tulla wannan sanda, kamar yadda wato sauran ayoyi suka nuna, sai ga ta tana haɗiye wannan kancilkon da suka yi. Wannan ababen da suka yi wato na rufa'i da wanda suke nuna kawar macizai ne suke yawo a cikin hilin, sai ga wannan sandai tana haɗiɗiye su, tana halhaɗe su. Gaba ɗaya cikin ɗan lokaci kaɗan duka ta handame su, ta koma ta yi koshiya, ta yi tsaye, gaba ɗaya hankali ya tashi. To nan wurin su masu sihiri matsawa su suna da ilimi, ilimi mai gare su, ilimin tsahi da na sihiri, ƙwararru ne a ɓangaren sihiri, sun tabbatar da tsakaninsu da Allah wanga abin da sanda ta yi bai da alaƙa da sihiri, domin suna da ƙwarewa game da sihiri. Kaga shi yasa kai tsaye da suka samu tabbas wanda babu kwankwanto babu shakku cewa wanga abin ba tsahi ba ne ba, kai tsaye fa ulqiya saharatu sujjada. Allah ta'ala ya nuna ulqiya aka ce, kawai jefar da su aka, yanda ka san an jeho wani abu haka ya faɗi, haka suka faɗi suka yi sujada. Kenan sujadan ma kamar tsananin yanda suka gazganta Annabi Musa annabin Allah ne, bai da alaka da tsahi, abin da ya ba tsahi ba ne kuma bai yi kusa ba ga tsahi. Saboda kai tsaye suka yi imani. Bayan sun yi sujada, wa suka masujada? Allahn Annabi Musa suka masujada.
Domin tsananin yarda da gasganta abin da Annabi Musa ya zo da shi, kawai suka faɗi suka yi sujada ga Allah. Sai cikin sujada su suka faɗi cewa amanna bi rabbi Haruna wa Musa. A wata aya suka ce amanna bi rabbil alamin.
آمنا برب العالمين.
Na'am.
رب موسى وهارون.
Kaga suka ce mun yi imani da ubangijin talikai shine Allah. To Fir'auna yana ƙarya cewa shine Allah don su ɗebe ma mutane wannan shubahai. Kar su yi kai ya dibin ko kuma wasu sakarkaru su yi dibin Fir'auna suke ni, sai suka ce Rabbi Musa wa Harun. Wannan dai ubangijin Allahn Annabi Musa da Haruna shine muka yi imani da shi. Kenan sun huddo lamarin su ƙuru-ƙuru cewa sun gamsu da Annabi Musa annabin Allah ne, kuma sun yi imani da wannan Allah wanda ya aiko shi. To malamai suna wata magana a nan, shine cewa Alƙur'ani ya tabbatar da cewa wato shi tsahi abu ne mai cutarwa, baya da amfani, kamar yadda Suratul Baqara ta tabbatar, ta'allamuna ma yadurruhum wala yanfa'uhum.
ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم.
Suna koyan abin da ke cutar da su kuma ba zai amfani su ba. Kenan tsahi ba zai amfani mai shi ba, sai dai ya cutar da shi. To sai suke cewa to kuma ya aka yi na wurin tsahi ya amfani masu shi? Domin cewa suka yi waɗannan matsafan na Fir'auna dalilin imaninsu shine ƙwarewarsu game da sihiri, sanin sihiri da suke da sun, saboda Allah ta'ala ya ba su ƙwarewa wajen sihiri, sun karance shi sosai, ko da suka ga sanda suka tabbatar da wallahi ba ta da alaƙa da tsahi, don haka suka yi imani. Kenan me ya amfane su a nan? Sihirin sai amfane su ko ƙwarewar da suka yi game da sihiri da sanin shi shine ya amfane su, suka iya bambance tsakanin sihiri da mu'jiza, don haka suka yi imani suka miƙa wuya. To sai wasu suke cewa kenan nan sihiri ya yi amfani, gashi kuma Allah yana cewa ba ya amfani sai dai ya cutar. To nan babu kwankwanto cewa ƙwarewarsu ne a wajen sihiri yasa suka iya bambancewa, domin inda ba ƙwararru ba ne sun iya tsayawa kwankwanto ko shakku ko a ce shi ma wato wani babban matsahi ne ya yi mama wanda ya namu. Amma saboda su sun san sihiri da kyau, shi yasa ba su yi kwankwanto ba ko da suka ga abin da sanda ta yi, sun tabbatar da billahi lazi wannan baya da alaka da sihiri, wannan mu'jiza ce, wannan lamari ne wanda ya wuce tunanin matsafa. Saboda haka kai tsaye suka yi imani. Kenan wannan ƙwarewar da ke gare su. To a nan ne malamai suka kasu biyu. Wasu malamai suka ce ai ya kamata a koyi sihiri, sai dai kawai ka a yi aiki da shi. Wanda ya faɗi wannan shine Fakharur Razi a cikin tafsirin shi, yake cewa ya kawo dalilai. Dama kuma Fakharur Razi, Allah yi mai rahama, an san yana kawo 'yan abubuwa cikin tafsirin shi, saboda wato malami ne mai zurfin ilimi, daga filo yake. Saboda haka in ka karanta tafsirin shi to za ka samu wasu wata ƙarin ƙwarewa wajen haraka filo. Ya ƙware na in ya shiga daga wani lungu ya fara dubara, ya fara maganganu, sai ya baro ka. To shine yake cewa wato koyon sihiri ba haramun ba ne, kuma ba ma wani abin kyama ba ne. Yace kai dole ma ne, wajibi ne. Yace domin saboda sai da sanin shi ne ake iya bambance tsakanin mu'jiza da tsahi. Yace to abin da ba iya bambance tsakanin mu'jiza ta annabawa sai da shi, ya shi koyon shi ya zama dole. In ji Imam al-Fakhrur Razi rahimahullahu ta'ala, ya ce saboda haka dole ne koyon sihiri, babu zancen a ce yana da muni. Yace domin koyon abu daban, yin shi kuma daban. Yace kamar yanda mutumin da wato yake karanta kafirci yake furta shi da baki, ba a ce mai kafiri dan ya karanta kafirci ya furta shi da baki. Yace to haka ma sihiri koyan shi. Amma fa Imam Fakhrur Razi ya sha martani, malamai sun mai rubdugu na martanoni. Cikin wanda ya shahara ya mai martani akwai Ibnu Kathir, sai da ya ɗauko maganganun shi gaba ɗaya wanda ya kawo cikin tafsirin shi, daga baya bi su da guda guda ya warware, ya nuna cewa ina ai abin da Allah ya ce wato yana cutarwa ba ya amfani, babu wata hujja ta kusa ko ta nesa zancen ka ce ma wai ba ma zancen a ce a koye shi ba wajibi ne, a'a bai ma dace ba, haramun ne koyan shi, abu ne mai muni, abin zargi ne koyan shi. Yace kuma ga hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce duk wanda ya zo wajen boka Ya gazganta shi da abin da yake faɗi ya kafirce. To kuma ina zancen koyo? To kuma ka zo wajen koyo kuma baka gazganta abin da yake faɗi ba. Don haka dai a taƙaice, wato wannan babu hujja ciki na cewa dole ne sai an koyi sihiri. Har Ibn Kasir ya mai martani, shi da yake cewa ba iya bambance mu'jiza sai da sihiri sai in an san shi, yace to sahabban manzon Allah sallallahu sun gano mu'jizar manzon Allah. Mahi girman mu'jizar da Allah ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ita ce Alqur'ani. Alqur'ani kuma an gano mu'jiza ne ba tare da an iya sihiri ba. Yace duk sahabban da suka yarda da Alqur'ani mu'jiza ce kuma suka gano, wai koyi sihiri cikin su? To ashe cewa ba iya gano mu'jiza sai an san sihiri, wannan magana ce wadda bata taɓa ma faruwa ba a tarihi. Kawai wannan in mutum zai kafa hujja da cewa dalilin sanin sihiri ne yasa wannan matsafan na Annabi Musa wanda suka kara da Annabi Musa suka yi imani. Wannan akwai wannan karara. Amma in banda wannan to babu wata hujja na cewa a tarihi akwai wasu mutane wanda sai da suka san sihiri ne sannan suka bambance mu'jiza annabawa. Babu wannan zancen. Saboda haka ala kulli hal, kuma dalilai sun nuna da kissoshin su waɗannan mutanen cewa tun kamin ma a kara sun gano cewa Annabi Musa ba matsahi bane. Sun gano haka annabi ne, amma Fir'auna ya nuna musu lalle sai an yi wannan karawan ne, shi yasa suka biye mai akai. Don haka dai suka ce mun yi imani da Ubangijin Haruna da Musa. A nan kaga an gabatar da Haruna kafin Musa ko? Saboda wato tsarin ayoyin ya tashi daidai. Domin inda an ce amanna bi rabbi Musa wa Harun, to yanzu ya saba ma sauran wato ayoyin yanda suka zo. Na'am.
قال آمنتم له قبل أن آذن لكم.
Na'am.
إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى.
Qala amantum lahu, yace yanzu kun yi imani da shi qabla an azana lakum, gabanin in yi muku izini. Innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr. To lalle kama wannan shine babban ku wanda ya koya muku sihiri. Falau qatti anna aydiyakum, haqiqa zan yayyanke muku hannuwanku wa arjulakum da ƙawahuwanku min khilafin, na saɓani, wala usallibannakum fi juzu'in nakhl, kuma haqiqa zan tsire ku a kututturan dabino, wala ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa, kuma sai kun san wane ne daga cikin mu yahi tsananin azaba kuma azaba shi ta hiwan zuwa. Wato Fir'auna ya ga cewa an yi rinjaye akan matsafan shi, kiri-kiri ta bayyana. To amma da yake Fir'auna ƙwararren ɗan duniya ne, sai ya nemi yanzu wace magana zai faɗi wadda za ta ɗauke hankalin mutane, musamman talakawan da suka zo daga sassanni daban-daban. Domin yanzu aka tsaya haka ƙiri-ƙiri ya bayyana kawai Fir'auna ya ji kumiya da shi da matsafan shi ko? Domin matsafa su sun ma yi imani, kaga sun ma daina zancen Fir'auna su. Yanzu shi ne za a bari ya ja rigar kunya shida shida, wato mataimakan shi da magoya bayan shi. To domin saboda wato mutane waɗanda suke 'yan duniya ba za su taɓa sallama ma gaskiya ba sai sun samu wata magana wadda suka faɗi. Saboda haka shi ma ya samu maganar da ya faɗi, sai ce to dama abin haɗin kai ne kenan. Da ku wannan matsafan da Musa kai ne kuka haɗa kawai dan dai ku zo ku cuci mutane. Musa kuma wannan wayan na gane ku shine babban ku wanda ya koya muku sihiri, wai shi Musa. Suka ce dama bakin ku haɗe, kun zo ne ku yaudare ni, shi ya koya muku wannan tsahin. Kenan shi Musa shine ustazin tsahi, shi ya koya ma matsawa tsahi. Don haka yanzu su kuma tunda sun ga mai gidansu bari su yi sujada su ba da gaisuwa. Abu na farko. Na biyu kuma ya ce to kuma idan bin shi za ku yi, me yasa ba ku neman izini na? Ai da izini na ne kuka zo ku yi wannan karawai da shi. Ni na ba ku izini, ni na kira ku daga irin na kira ku, amma yanzu kawai kai tsaye babu neman izini na sai in ga kawai kun ce kun yi imani da shi. Ya ce to bakin ku haɗe, ban yarda ba. To haka nan ne da wahala wani abu ya faru na gaskiya Ba a samu wasu mutane ba wanda suka zo suna yanzu haka yanzu haka ko? To yanzu haka yanzu hakan nan irin salo ne na Fir'auna. Kawai kaga abu ya faru ya tabbata, sai ka zo ka ce yanzu haka kaza kaza, yanzu haka kaza kaza. Kai ba gabanka aka yi ba, baka sani ba, amma sai ka ɗora sanya wasu alamomi na shubuhohi. To abada wato 'yan duniya ba su barin abubuwa su tafi da kyau, musamman ma in ana zancen gaskiya. In gaskiya ta bayyana, shi kuma baya son a gano gaskiyai, to sai ya yi duk irin abin da ya yi wanda ya nuna cewa wannan gaskiya ba gaskiya ba ce tsantsa, akwai lauje cikin naɗi, kuma ko ba laujen shi zai naɗa shi. Da haka da gana ai Fir'auna shi ya saka kayan shigo, ya ce yanzu da a ce abu sakaddara wannan matsafan nashi sun yi rinjaye, ya faɗi magana da ya faɗi. Amma ganin cewa sandar Annabi Musa ta haɗe tsaye-tsayen da suka yi, to tun daga nan ba an gama abin gaba, an gama muƙabala ba, ko da ma ba su yi imani ba, ai zance ya ƙare. To amma sai suka yi imani, suka yarda su da Annabi Musa, saboda su sun san sihiri, kuma sun gani kirikiri wannan bai da alaka da sihiri. Kuma dama tun kamin a zo wajen wannan karawai, Annabi Musa ya sanya musu wani shakku-shakku wanda sai da ma suka yi rigima tsakaninsu ko? A can lokacin da ya ce wailakum la taftaru ala Allahi kadiban.
ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب.
To tun anan Allah ta'ala ya nuna cewa sai da suka yi tsatsaniya, wasu suna kai matsahi ne, suna kai ba matsahi ba ne. Aka samu shakku, to wannan ɗan shakku-shakkun da suka zo da shi shine ko ba shi ba ne. To yanzu sai suka ga abin ƙiri-ƙiri ba matsahi ba ne. Me zai hana su bi? Kawai kai tsaye sai suka bi ba tare da wani inda inda ba. Da haka Fir'auna ya ce kun yi imani da shi tun gabanin in yi maku izini. Kenan yana nuna wai inda sun nemi izinin shi ai yana iya ba su izini. Haka yake nunawa, inda sun nemi izinin shi ai ba matsala ba ne, sai ya ba su izini su imani, amma tun gabanin in yi maku izini, innahu lakabirukum allazi allamakum as-sihr. Yace to lalle shine babban ku wanda ya koya muku wannan sihirin. Yanzu tsakani da Allah, in banda Fir'auna ya mai da mutanen shi takwalaye waɗanda wato ba su da kanu, ba su da ƙwaƙwalwa, yaushe zai faɗi wannan magana kuma wasu su gamsu? Shi yasa ayar Qur'ani tace fastakhaffa qaumahu fa ata'uhu.
فاستخف قومه فأطاعوه.
Ya rena hankalin mutanen nashi ne, su kuma sai suka mai da'a saboda da gaske ne dama wato ba su da cikakken hankali.
إنهم كانوا قوما فاسقين.
Dama su ma mutanen banza ne, fasikai ne. Domin banda fasikanci da kuma su ma zukatan nasu lalatattu ne, wannan magana da Fir'auna ya faɗi tana kama hankalin mai hankali. Na farko, su duk suna da labarin cewa wannan mutanen daga garuruwa ne daban-daban aka gayyato su, ko su da kansu ma ba gari guda suke zaune ba, ba wuri guda suke ba, balle a ce Annabi Musa. Sannan kowa yana da labarin cewa Annabi Musa bai jima ba da shigowa daga Madayan. Yaushe ya je ya zauna tare da wannan matsafan aka kulla wannan yaudare don a cuci Fir'auna? Kowa na labarin cewa Fir'auna shi ya je ya gayyato kayan shi, kuma da ya gayyato sai da aka zaɓa, zaɓen su aka yi wanda za a yi da su. Sannan aka zo hili, kowa ya san babu wani lokaci wanda suka samu damar zaunawa tare da Annabi Musa, balle har su shirya wani abu tare. Amma tare da haka Fir'auna ya iya faɗa wa mutane cewa ai dama bakin su haɗe, shine babban nasu mai koya masu tsayi, saboda dai ya ruɗar da wannan jahilan, ya wautar da hankalinsu. Allah ta'ala ya ce Fir'auna ya ƙara masu da cewa ai sai ya masu uquba su matsafan da suka yi imani. Fala uqatti anna aydiyakum, yace wallahi sai na daddace maku hannayenku, wa arjulakum, da ƙawahuwanku, min khilafin, a saɓani. Abin da yake da saɓani shine in ya dace hannun dama to sai ya yanke kafar hagu, in kuma ya dace hannun hagun to sai ya yanke kafar dama. Saboda mi? Saboda wannan ya yi kaiwa makura wajen uquba, domin wato zai tada hankali ga duk wanda ya ji irin uqubar da za a yi, shi ma kai yarda ya ce zai imani. Domin ita wannan uqubai a ce za a dace hannu da ƙafa saɓani, ta hi a ce a dace hannu da ƙafa wanda suke daidai da juna. A ce a dace ƙafar dama hannun dama, wannan yana da sauƙi, domin in an dace ƙafar dama hannun dama, yanzu mutum ya san dai kote ɗaya ne yake da matsala, ko ɗayan koten gaba ɗaya lahiyar shi lau.
To amma aka dace ɗaya nan ɗaya nan, to duka kotan gaba ɗaya akwai rauni, akwai matsala. Saboda haka ya ce zai yi ukuba irin wannan. Kuma irin wannan ukuba irin ta ce wadda Qur'ani ya ce a yi ma 'yan ta'adda. Ya aka kamo 'yan ta'adda masu ɓanna ko kamar da Suratul Ma'ida ta faɗi, an rama ba sai ka ja ba ko ja za ka. Don haka sai ya ce kuma bayan ya daddace masu hannaye da ƙahuwa a saɓani, ya ce kuma zai tsire su a iccen dabino. Sai ya zaɓi wato kutattaran nan na itacen dabino, saboda su itacen dabino sun yi kaushi, in ka kalle su za ga suna da kaushi, suna da matsala, ko raɓa mutum aka yi da su suna iya mai illa. To sai ya zaɓe su saboda su duk wanda aka ce za a tsire shi kuma ga itacen dabino, to wannan akwai tashin hankali. Kenan don haka ya zaɓi irin wannan muguwa azabai saboda manuhan shi dama shine ya tsoratar da sauran mahalarta wajen, kar wasu su ce su ma, don aka ƙyale sai a yi irin kissa algulamu ko irin kissa yaro da sarki, wanda sarki ya tura shi ya koyo tsahi. Ƙarshe ya je ya koyo karatu na musulunci, ƙarshe ya zo yana warkar da mutane. Ƙarshe dai har aka kai wato sarki ya zo yana son ya kashe shi, dalilin kashe shin ya zama mutanen gari duka sun yi imani, suna ta cewa amanna bi rabbil alamin. To kaga Fir'auna ya lura cewa ana iya samun dukkanin wannan jama'a ya zama sanadiyar bin su su yi imani, amma sai ya fito da wannan dubara. Na farko dai yayi karmanjan cewa kansu haɗe da Annabi Musa. Na biyu kuma ya nuna cewa ba su mashi ɗa'a ba, ba su girmama shi ba, ai kamata ya su nemi izinin shi kamun su ce sun yi imani. Na uku kuma ya gaye wata muguwar uquba wadda zai masu. Waɗannan ababen duka ya yi don ya razana sauran talakawa kar su yarda su bi sawun waɗannan wato matsafa wajen yarda da kuma yin imani da Annabi Musa. Har ya ce wala ta'lamunna, ai za ku sani, ayyuna ashaddu azaban wa abqa, da ni da Annabi Musa wane ne cikin mu yahi tsananin azaba, kuma wane ne azaba shi ta hijimawa ta hiwanzuwa. Wasu malamai suka ce da Allah yake, ayyuna ashaddu azaban, za ku sani da ni da Allahn Annabi Musa wane ne yahi tsananin azaba, wa abqa, kuma wane ne wanda azaba shi ta hiwanzuwa. Na'am.
قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر والله خير وأبقى.
Qalu, sai suka ce lan nu'thiraka ala ma ja'ana min al-bayyinat, ba za mu zaɓe ka ba a bisa abin da ya zo mamu na hujja bayyananna, wallazi fatarana, da kuma wanda ya kage halittar mu. Faqdi ma anta qad, ka hukunta abin da zaka hukunta. Innama taqdi hadhihi alhayat ad-dunya, lalle ne kawai zaka yi hukunci ne a cikin wannan rayuwar ta duniya. Inna amanna bi rabbina, lalle mu mun yi imani da Ubangijinmu, liyaghfira lana khatayana, domin ya gafarta mamu kurakuranmu, wa ma akrahtana alaihi min as-sihr, da kuma abin da ka cilasta mu akan shi na sihiri. Wallahu khairun wa abqa, Allah shine mahi alheri kuma shine yahi wanzuwa. Qalu lan nu'thiraka ala ma ja'ana min al-bayyinat. Allah ta'ala ya ce wa'annan matsafa wa'anda suka yi imani, imanin su ya zamo mai ƙarfi kai tsaye. To wannan hada ma haka tsarin Allah yake. Idan mutum ɗan iska ne sai ya aje iskanci gehe ya dawo ya rungumi musulunci, to yanzu wannan taurin da ke gare shi wajen iskanci yanzu zai dawo da shi cikin musulunci. Za ga in ya riƙe musulunci za ga ba irin sauran mutane ba, rigi-rigi yake riƙe shi. Haka nan wato in ka karanta tarihi za ga haka da yawa. Ka kalli Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu. Lokacin da Umar bin al-Khattab yana da tauri, yana da busassar zuciya a lokacin jahiliya, lokacin da ya musulunta sai ya zama wannan taurin nashi da wannan tsananin nashi ya dawo wajen riko da addini baya da wasa.
Tun harko harkon musulunta shi ya ce ya naji ana kiran sallah ƙasa ƙasa, kawai a hoto kiri-kiri a yi mana, wa za mu jin tsoro? To haka nan ne idan mutum yanzu diba matsafan nan, da matsawa ne su go, amma kai tsaye da suka gano gaskiya suka riƙe ta, sai zamana riƙon da suka mata sun yi mata riƙo irin na sai dai a kashe tsohuwa akan daudawata. Suka riƙe gingingin kai tsaye ma Fir'auna ya nuna masu da dukkanin waɗannan maganganun da ya faɗi, da ƙalubalantar su da ya yi, da tashin hankali da ya nuna masu zai shigar da su ciki, sai suka ce lan nu'thiraka ala ma ja'ana min al-bayyinat. Ai ba za mu taɓa zaɓen ka ba akan abin da ya zo mu na hujjoji bayanannu. Ma'ana ba za mu zaɓe ka ba mu bar gaskiya, ba za mu hihita ka ba. Lan nu'thiraka ala ma ja'ana min al-bayyinat wallazi fatarana. Wannan yana da fassara biyu wajen malamai. Ta farko akwai wanda suka ce ba za mu zaɓe ka ba akan gaskiya, kuma ba za mu zaɓe ka ba akan Allahn da ya ƙage halittar mu. Na biyu shine lan nu'thiraka ala ma ja'ana min al-bayyinat, ba za mu zaɓe ka ba akan abin da ya zo mamu na hujjoji bayyanannu, wallazi fatarana, mun rantse da wanda ya kage halittar mu. Kenan sai zama rantsuwa ne. Faqadi ma anta qad, ka je ka hukunta abin da zaka hukunta. A cikin suratul shu'ara kuma sai suka ce la dair.
قالوا لا ضير.
Suka ce la dair.
إنا إلى ربنا منقلبون.
Ma'ana la dair, babu matsala, ba matsala, duk abin da za ka yi ka je ka yi lahiya launi, mu mun riƙe wannan gaskiya kawai. To kaga a nan wurin suka ce faqadi ma anta qad, wasu malaman tafsiri suka ce ma'anan shi fasna ma anta sani, ka je ka yi duk abin da za ka yi. Inna ma taqdi hadhihi alhayat ad-dunya. Suka ce lalle ne inna ma taqdi hadhihi alhayat ad-dunya ne na da tafsiri biyu. Akwai fassara shi da cewa lalle ne hukuncin da za kai baya wuce wannan rayuwar ta duniya. Shin idan kan mama hukunci a nan duniya sai muka mutu, ka bi mu lahira ka ci gaba da yi mama hukunci, kenan ƙarshen hukuncin kawai iya nan duniya ne ko? Shine iya hukuncin da za ka yi, gaba ɗayan shi bai wuce cikin rayuwar nan ta duniya. To don haka ka je ka yi abin da za ka yi. Fasara ta biyu, wasu malamai suka ce inna ma taqdi hadhihi al-hayat ad-dunya, lalle wannan rayuwar ta duniya karewa za ta yi. Kini shine taqdi hadhihi al-hayat ad-dunya, ai wannan rayuwar ta duniya za ta kare, ba komai bace. Naka ka je ka aikata duk abin da za ka aikata. Inna amanna bi rabbina, suka ce lalle mu mun yi imani da Ubangijinmu, liyaghfira lana khatayana, domin ya gafarta mana kurakuranmu waɗanda muka aikata. Dama wato imani yana share zunuban da suka faru gabanin shi. Kafiri ko shekara 1000 yayi yana kafirci, to radda yayi imani ya shiga musulunci, to ran nan duk zunuban da ya aikata Allah ta'ala ya yahe mai su, Allah ya share mai wannan zunuban. Wato wannan cewa idan mutum ya gano gaskiya, da can wani wato mai karin magana wai ke cewa aka yi rawar banza ma balle ta ya Rasulullahi. Can kana iskanci da shirme da shedanci, ka zama ka dage kana yin kayanka tsakani da Allah ba gudu ba ja da baya, balle aikin Allah yanzu musulunci ne kake ka riƙe shi kuma ka gano daidai ne, sai ka tsaya kana tsore tsore ko kana tsoron wani. To di ba ka gani matsa wannan lokacin da suka fahimci gaskiya suka riƙe ta, har fada har wa'azi ma suke kai tsaye. Ya ai wannan rayuwar duniya ba komi bace, da haka ka zo in kashe mu za kai, in nike mu za kai, innama taqdi hadhihi al-hayat ad-dunya. Haka imani yake, kamar yanda wato Herakal ya faɗi, sarkin Rum, lokacin da ya tambayi a Abu Sufyan cewa shin wai mutane bayan sun shiga musulunci sun bi Annabi Muhammad suna yin ridda? Sai ya ce a'a, ba su yin ridda, in sun riƙe shi sai dai a kashe tsohuwa akan daudauta. Sai ya ce haka imani yake, idan dai ya riga ya cakuɗi da zuciya to ba gudu ba ja da baya. Shekaran jiya nan bayan mun yi karatu, shugaban agaji yake bani labarin akwai wani yaro matashi wanda ya musulunta, ya zo daga Josko, yanzu haka yana nan mazauni. Ya musulunta, dalilin ya musulunta shi Kirista ne kuma dangin shi ma Kiristoci ne. Dalilin ya musulunta wasu ƴan uwan shi suka kama shi nan suka likkiɗa mashi kashi, sai da suka huddo mai jini akan ya musulunta. Shi kuma ya ce ina, ai ba zai bar musulunci ba.
Ƙarshe ma ya gudo ya baro su. Yanzu yana nan ga hannun ‘yan agaji. Kaga har ma suna ƙalubalanta shi cewa kashe shi za su kashe shi. Shi kuma ya zaɓi musulunci sai dai a kashe shi. To in mutum yana shiririta irin kiristanci misali, wanda shi da kansa faston da ke sanya kwatanta ma bai da ganawa ba. Kana irin wannan abun ka riƙe shi kana tayi kana tayi kana wahala. Yanzu sai ka gano musulunci addinin da ba sai an baka kuɗi ba kake gano shi. Addinin da hankalinka za ka gano daidai ne, sai ka gano shi shikenan sai wani ma barazana, ai kashe ka zami, ai kafa ɗaya za mu ma, ai waye, saboda zai ƙara dawowa da kai akan kafirci. To haka imani yake, in dai imani ya riga shiga zuciya to ba gudu ba ja da baya. Da haka suka ce mu mun yi imani da Ubangijinmu domin ya gafarta mu kurakuranmu wanda muka aikata a baya, wa ma akrahtana alaihi min as-sihr, kuma ya gafarta mu abin da ka cilasta mu muka aikata na tsahi. To a nan malamai suna kawo tambaya. Tambaya ita ce, shin da gaske ne Fir'auna ya shi ya cilasta su su yi tsahi? Ko dai wace irin magana ce wannan wato tubabbin matsafan suke faɗi? Kaga ai cewa suka yi mun yi imani da Ubangijinmu domin ya gafarta mu kurakuranmu, wannan ƙarara yake. Dama duk wanda ya tuba Allah yana gafarta mai abin da ya gabata. To sai suka ce kuma ya gafarta mama abin da kai na cilasta mu akan yin sihiri. To kuma siyakin Qur'ani ya nuna shi fa Fir'auna ba cilasta su yi ba. Sun zo sun yi wannan tsahin ne da zaɓin su, har ma neman kado suke ko? Suna cewa za mu ai muna da sakamako, me za ka ba mu idan muka yi rinjaye? Ya musu alƙawalin cewa zai ba su matsayi kuma zai ba su kuɗi ko? Kenan kaga da zaɓin su suka yi. To amma nan kuma gashi suna cewa don ya gafarta mu cilastawar da kai mamu na yin sihiri. To sai malamai suka ce, suka ba da amsoshi kamar guda uku. Ɗaya daga cikinsu suka ce abin da suke nihi da cilastawar da Fir'auna ya yi masu shine lokacin da ya sa aka kirawo su daga garuruwansu aka zo da su. Wannan shi ya cilasta su a zo da su. Amma bayan sun zo yanzu da zaɓinsu da ra'ayinsu suka yi tsahi. Amma dai zuwa da su daga yankuna daban-daban wannan cilasta su ne aka yi. Dole su zo, shugaba ne ke kira. Amsa ta biyu, wasu malamai suka ce abin da suke nihi da cilasta su da aka yi, suka ce cikin tsarin hukumar Fir'auna, duk 'yan yara tun suna 'yan yara sai an karantar da su tsahi. Duk wanda ya taso tun yana yaro to dole sai cikin tsarin shi dole sai an koya mai sihiri. To wannan shine suke nihi da cilasta mu da kai akan sihiri. Amsa ta uku, wasu malamai suka ce ai lokacin da matsafa suka zo aka gama zaɓe aka tantance wanda za su kara da Annabi Musa, sun nemi Fir'auna ya nuna masu Annabi Musa lokacin da yake cikin kwana. Akwai abin da suke so su yi na bincike. Sai Fir'auna ya nuna masu Annabi Musa lokacin da yake kwana. Sai suka zo wajen, ko da suka zo sai suka tarda sandan nan tana gadin shi. Sanda ba ta bari a tunkari Annabi Musa. Suka ce to ko da suka ga haka, ko da ma suka kalle shi suka gansu suka ce wallahi wannan ba matsahi ba ne. Suka ce domin matsahi in yayi kwana tsahi ya tashi ya tsaya, da yayi kwana tsahi ya tsaya. Suka ce don haka kawai amma fasa wannan karawai, kawai wannan ba matsahi ba ne, tunda gashi yana kwana amma sandar shi tana aiki, ba tsahi ba ne. Fir'auna ya ce ai tun da dai na kira ku dole sai kun kara da shi. To suka ce wannan shine cilastawan da yi masu. Haka ala kulli hali dai akwai nau'i na cilastawa da Fir'auna yi masu. Don haka suka ce muna fatan Allah ya gafarta mu mu cilasta mu da kai akan sihirin nan. To ka san Fir'auna ya ce wala ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa. Sai suka bashi amsa suka ce wallahu khairun wa abqa. Yace ai Allah shine mahi alheri, Allah ya fika. Wa abqa, kuma Allah ta'ala shine wanda sakamakon da yake badawa ya hi wanzuwa. Ba azabar da kai kake bace za ta wanzuwa, azabar da za ka yi kai tana yankewa daga wannan rayuwar ta duniya ne. Na'am, kenan za mu tsaya akan wannan ayi saboda lokaci. Abinda muka karanta na daidai Allah ta'ala ya amfane mu da shi ya ba mu lada, kurakurai kuma Allah ta'ala ya gafarta mu musulmi na musu mu gyara. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Na'am, karanto tambayoyin.
Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah. Ana mai tambaya yana cewa wai zinariya ko ta bana kamar jika nawa ne ake hidda mata?
Wannan ake hidda mata.
Ake hudda mata zakka? Eh. Nisabin zakka na wannan shekarai ban samu labarin shi ba, na dai shekarar da ta gabata miliyan 3 ne ba wani ɗan yahi ko? To mu je.
To sai ya ce ina roƙon ina malam, ina hukuncin macen da mijinta ya kai ta likita sai ta isko afwan, bari ga wadda na karanta wannan ban karanta.
Na'am.
Malam, kamar mutum ya yi sallar isha'i sai ya yi shafa'i da wuturi.
Allah karɓa.
To sai ya tashi zai yi sallar nafila. Zai sake yin wani wuturin?
Eh, wannan mas'alar malamai suna da saɓani a kanta, malaman fiqihu. Cewa idan mutum ya yi sallar dare, ya yi shafa'i da wutiri, to kuma sai ya tashi cikin dare yana son ya yi nafila. Shin zai ƙara yin wani wutirin koko ba zai ƙara ba? In ya ƙara yin wani wutiri ƙarshen sallar shi, to ya saba wa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya ce la witrani fi lailati, babu wutiri bi a cikin dare guda. Idan kuma ya yi sallolin shi haka nan ba tare da ya kawo wutirin ba, to ya saba wa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya ce ij'alu akhira salatikum bil laili witra, ku sanya ƙarshen sallar ku ta dare ya zama wutiri ne. Kenan wutiri shi ne ƙarshen sallar dare. To shi wannan shine dalilin da yasa mutane suke da rudani akan cewa wai in mutum yayi shafa'i da wutiri sai ya tashi cikin dare yana son ya ci gaba da salloli, yaya za? To malamai sun ba da amsoshi daban-daban. Akwai malaman da suka ce kawai yayi sallolin shi ba tare da ya kawo wutiri ba. To kaga waɗannan ba su kauce ma wancan hadisin ba wanda ya ce a sanya wutiri ya zama shine ƙarshen sallolin dare ko? Suka ce a tunda ya riga ya yi ba a maimaitawa, kawai yayi sallolin shi shikenan Allah ya karɓa. Wasu kuma malamai sai suka ce idan ya tashi abu na farko shine ya fara yin wani wutirin. Kenan da ya tashi sai ya yi raka'a guda ya sallame, yana nihin tabi waccan ƴan uwar ta su game sun zama shafa'i kenan. In yayi haka nan daga baya sai ya kawo raka'a bibi raka'a bibi, in ya gama ƙarshe sai ya kawo wutiri, shikenan yanzu ya huta daga wannan saɓanin na hadisai guda biyu, wallahu ta'ala a'lam.
Sannan
Wannan saɓanin yana ga tun daga sahabbai ne yake na cewa an yi ko ba za a yi ba.
Wai idan mutum baya da harda kuma yana son ya dinga yin ƙiyamul layl, yana iya ta karanta alhamdulillah rabbil alamin ya ta sallamewa?
Mutum ne baya da harda kuma yana son ya yi ƙiyamul laili. Wai shin yana iya ta karanta alhamdulillahi rabbil alamin ya ta sallamewa?
Na'am.
Eh.
Karatun sallah.
To ai ita alhamdulillahi rabbil alamin Fatiha ba a maimaita ta karatun ta cikin sallah. Sau guda ake karanta ta. Domin wasu malamai suna da ra'ayin cewa in mutum ya karanta Fatiha ya je ƙarshe kuma ya dawo ya maimaita ta da gangan, to sallar shi ta ɓaci. Don haka ba a maimaita Fatiha, inda wata sura ce guda ɗaya ka iya ita kaɗai sai a ce ma ka iya maimaita ta, amma dai Fatiha ba za ka yi ta maimaita ta ba. Kenan ka iya ka maimaita wata sura tunda insha Allah ba dai Fatiha ce kaɗai ka iya, ko kul huwallahu ce an samu tare da kai. Kenan ka iya ka haɗa da ita kai ta maimaitawa tare da Fatiha. In kuma kana iya karantawa da dubawa, to kawai sai ka sungumo Qur'anin ka ka duba ka karanta. Na'am.
Na'am. Malam, mai tambaya ce ya halitta wai ga mai yin azumi ya yi femi Nijar?
Me yin azumi yayi femi Niger? To, bai halatta ba mai yin azumi yayi femi Niger, saboda shi azumi abubuwa ne guda huɗu. Abu na farko, kamewa game da ci. Na biyu, kamewa game da sha. Na uku, kamewa game da sha'awa. Na huɗu, kamewa game da ayyuka na sabon Allah gaba ɗaya. Don haka duk wanda ya zama akwai tawaya cikin azumin shi cikin waɗannan ɓangarorin guda huɗu, bai kame a wani ɓangare ba, to gwalgwadon rashin kamewai gwalgwadon tawaya azumin. Kaga wanda ya femi Nijar yana da azumi bai yi cikakken azumi ba, domin femi Nijar yin ta kaga caca ce ko moɗi.
Moɗe.
Duka da
Moɗe duk ɗaya ne.
To kaga femi Nijar moɗi ce misali, sai mutum yayi yana azumi, kenan yayi wani babban zunubi wanda yana cikin kaba'ira ko ya aikata shi kuma tare da azumin shi, kenan azumin shi zai samu naƙasu da tangarɗa. In zunubin yayi girma sosai sai ya rinjayi azumin.
Da haka azumin shi bai lalacewa dalilin yin wannan, amma dai wato bai mutunta azumi ba, kuma bai yi abin da ake ce ma cikakken azumi ba. Domin shi cikakken azumi shine mutum ya kame game da duk wasu ayyuka na saɓon Allah lokacin da yake azumin shi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce man lam yada'a qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Duk mutumin da ba iya barin magana ta zur, malamai suka ce qawla zur shine wato duk wata magana wadda ta karkace ma daidai, ta karkace ma gaskiya, shine qawla zur. Don haka su ƙarya, su gulma, su wane da sun shigo ciki. Duk wanda ba zai iya barin waɗannan ayyukan ba, to Allah ba ya da buƙatar ya daina cin abinci ko ya daina shan abin sha. Wani hadisi shi ma ingantacce ne, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wato ba azumi ba ne kamewa game da ci da sha. Yace cikakken azumi shine kamewa game da lagawu da rafasu, yasassan magana da kuma dukkanin wani abu wanda yake da alaka da sha'awa. Na'am.
Na'am, sai mai tambaya ta gaba ya ce kamar na zo masallaci yin sallah sai na tarda an gama yin isha'i, amma sun fara yin asham, liman ya fara asham. To wai ya ne za ni wannan sallah? In raka'a biyu na samu ya fara ko kuma raka'a ɗaya?
Eh na'am, da ka zo kawai zaka bi liman kai da niyya sallar isha'i. Ka zo masallaci kawai sai ka tarda an gama sallar isha'i har ma an fara asham. To kawai in ma ashamkin an yi raka'a ɗaya saura ɗaya a sallame ko, kawai za ka shiga tare da liman. In kuma farko ne zai fara za ka bi shi, domin manzan Allah ya hana sallah bi cikin masallaci guda. Kuskure ne a ce ana sallah kai ka koma gehe kana wata sallah, cikin biyu akwai guda. Ko dai kai kin wani bakin jahili ne baka san ba a yin haka nan ba, kaga sai amma uzurin jahilci ko kuma da gangan ne ka sani, to yanzu ka rena annabi. Don haka dole ka zaɓi cewa baka rena annabi ba, jahilin dai ne. Na'am, don haka kenan abin da ke daidai ko ma wace irin sallah ce, ba wai sai wannan ba ta asham. Yanzu misali ko sallar isha'i katar da ana yi, kai kuma baka yi magariba ba, ko kuma irin masallacin da ake game magariba da isha'i dalilin ruwan sama ko dalilin wani abu daban, ko da ka zo sai katar da hasin gama magariba za a yi isha'i. Kaga annabi ya hana a ganka gehe kana sallah kuma ana sallah ko? To yanzu ya ne ya kamata kai magariba gare ka, shi kuma liman isha'i za yi. Malamai suka ce shine kawai ka yi niyyar magariba ka shiga ka bi liman. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Allah ya san niyyar kowa kuma da niyyar kowa za a mai aiki. Fatawoyin malaman da suke cewa ba a yi ba su da ƙarfi, ba su da madogara. In ne tsammani na iya madogaran shine mazhaban malikiya ko? Mazhaban malikiya kuma ba qur'ani ba ne ba hadisi ba ne. Dan haka su malaman malikiya su ne suke ganin cewa wanda yake nafila ba zai bi mai farilla ba ko mai farilla ba zai bi mai nafila ba. Wannan dai duka maganganun su ne, wanda haka shi ma wani yana ba da kwatanci na banza da wai yanzu nan zaka zo ka tar da mota za ta Kano kai kuma za ka Zandar sai ka shiga ka ga hanyar kuɗi ba da kaza da kaza. A ina fala tadribu lillahi al-amsal. Ai kesa kesa in dai akwai dalili karara to ba a kiyasi. Da kaji ana zancen kiyasi ko waye to babu dalili ne, yanzu ijtihadi ne za a yi. To amma cewa mai nafila yana bin mai farilla, mai farilla yana bin mai nafila, wannan karare yake tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu'azu ibn Jabal yana da masallacin da yake ba mutane sallah. Idan yayi sallar isha'i kai tsaye sai ya dawo kuma ya bi manzon Allah sallallahu alaihi sallar isha'i. Kai yanzu da za a tambaye ka, can Mu'azu da yake ba da sallar isha'i, ai farilla ce yake jan mutane. To da yake dawowa kuma ya maimaita tare da manzon Allah, menene yake? Shin yanzu kai ko kai ne aka aza wajen Mu'azu aka tambaye ka da wadda ka ja mutane da wadda ka bi manzon Allah wace ce farilla ka, ya zaka cewa? Wace ce farilla ka, wace ce nafilar ka? A ce ma kai ne ma matsayin Mu'azu. Sai aka tambaye ka yanzu ka yi isha'i sau biyu, guda ka ja mutane kai ne liman, guda kuma kai ne mamu. Amma dai waccan wadda ka zama kai ne liman kai ka ja ta. Wannan kuma wanda ka zama kai ne mamu annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam ya ja ta. Wacce ce za ka zaɓa ta zama farilla ka, sai ka zaɓi taka kamar ta annabi. To ka ga nan ƙarara Mu'azu lokacin da yake jan mutane sallan nan nafila ce yake. Babu kwankwanto akan haka, shi nafila yake, su kuma me suke? Farilla suke yi, kuma suka bi shi.
Kuma ta yi, kuma annabi bai ce a sake ba, Allah bai sabkar da wahayi bai ce kar su ƙara, don haka ta yi. Da ya je kuma shi yanzu yana biyar manzo Allah sallam, shi manzo Allah sallam yana wato sallar farilla ko? Shi ma Mu'azu farilla ce yake, duk da wasu malamai sun ce a nafila ce yake yi nan. To muƙaddara ma akan ra'ayin wanda suka ce in ya dawo tare da manzon Allah nafila yake yi. To yanzu da ya dawo sai yake nafila, kenan manzon Allah yana farilla shi yana nafila ko? Kenan duka biyun wannan hadisin ya zama hujja a kansu, cewa mai nafila yana bin mai farilla, mai farilla yana bin mai nafila. To sannan manzon Allah sallam akwai wani mutum wanda ya zo masallaci an gama sallah, sai manzon Allah ya ce wani ya tashi ya yi ma wannan bawan Allah sadaka ya kama mai ayi sallah. Sai wani mutum ya tashi ya kama mai, sai aka yi sallah har aka sallame tare. Shi yanzu wannan wanda ya tashi ya kama mai ya yi sallah tare da manzon Allah sallah. To yanzu kai tsammanin ka da ya tashi ya kama mashi, ya kama mai ne ya sake wata farilla ko nafila ce yake? Don haka dai ala kulli hal mai nafila ya iya bin mai farilla, mai farilla ma ya iya bin mai nafila. Kowa da niyyar shi, kuma Allah ya san niyyar kowa. Wa inna ma li kulli imri'in ma nawa. Dan haka Allah zai ba mai nafila niyyar shi ta nafila. Kuma da ma salloli fa da niyoyi ne ake bambance su. Yanzu in mutum ya zo ya raka'a biyu nan wurin, kai ka san me yayi? Yanzu nan mutum sai ya shigo yanzu nan ya yi raka'a biyu gaban mu. In ka ga dama sai ka ce wanga asuba ce yayi, ta kuce mai da sahibi samu ba. In ka ga dama sai ka ce a watakila dai ya saba yin wallaha bai samu yayi ta bai ta ce ya rabka yanzu. In ga dama sai ka ce tahiyatul masjid ce yayi. In ga dama sai ka ce a wannan sallar da yayi watakila istihara ce yayi. Ta iya zama abubuwa da yawa, amma sai an tambaye shi shi sannan zai gai niyyar shigo. Amma dai a zahiri iri ɗaya ce duka, babu wani abin da yake bambance su. Saboda haka dai ka in tsawaita bayani, idan mutum ya zo, na fahimta, idan mutum ya zo ya tarda an sallame sallar isha'i, to kawai sai ya shiga tare da liman. In liman ya in raka'a guda ce liman yayi tare da shi ya sallame, shi sai tashi ya ciko ukun shi, shikenan sai ya ci gaba da bin shi bayan ya gama. In kuma raka'a biyu ce liman ya tare da shi, sai ya tashi ya ciko biyun shi. In kuma magariba ce abbe yi ba, ya zo ya tar da liman zai yi sallar isha'i, malamai suka ce sai ya bi shi. To kaga nan wurin wasu za su ce to ai an sha bamban, ita magariba raka uku ce, ita kuma isha'i raka huɗu ce, babu matsala, duka suna gyaruwa. Idan liman yayi raka'a uku, kai sai kai zaune, haka malamai suka ce. Abdullahi ibn Baz yayi wannan fatawai, ya ce sai kai zaune, idan kai zaune sai ka jira sai ya ci ko ɗayan, in ya sallame sai ka sallame tare da shi, sallar ka ta yi. Na'am.
Sai tambaya ta gaba ce malam, wai wata ce ba ta lafiya aka kawo ta daga ƙauye likita.
Na'am.
Sai ta iske wata mara lafiya cikin ɗakin likita. To ita kuma wannan mara lafiya guda sai ta sace kuɗin da za a yi aikin likita. To sai da ta rasu sai aka gano ita ta sace kuɗin. Ita wadda ta ɗauki kuɗin. To shine shi mijin waccan wadda aka sace ma kuɗi sai ya sha rantsuwa ya ce, ya sha rantsuwa ya ce wannan kuɗin baya amsar su da aka maido mai, ya ce baya amsar su sai dai a sa ma waccan wadda ta sace kuɗin cikin kabarinta, a haɗa mata da su cikin kabari.
Ikon Allah.
Eh, to.
To ka gani kenan wannan tambaya kamar me ake so a samu cikin ta?
Ko rantsuwar da ya yi.
Rantsuwar da ya ce baya karɓa ne.
Rantsuwar da ya yi.
To in ya rantsuwa ya ce bai karɓa, kawai bai karɓa shi kenan, sai wani ya karɓi. Babu matsala, mutum yana iya rantsuwa ya ce bai karɓa kuɗi. Yanzu karɓa kuɗi amma wani abun gardama ne. Irin wannan mutanen. In ya rantsuwa ya ce ya rantsa da Allah shi bai karɓa, shi kenan kawai sai wani ya karɓi. Yanzu wannan kuɗin ita ai ta maido ko gano ta ne aka amso?
Gano ta ne aka yi.
Ba maidowa ta yi ba.
Sai da ta mutu aka gano.
Ina dai fahimta. Wadda ta mutun nan tunda an gano kuɗinta ne, ai ta ɓarau ne ta maido da aka gano ko? Ikon Allah.
Wadda ta yi sata ce.
Wadda ta yi sata ita ce ta mutu.
Ita ce ta mutu ba.
A ikon Allah. To Allah ji kan barauniya. Ashe ita ce ta yi sata. Ai na ma ba ita bace ta yi sata ba.
Allah shi kan barauniya, Allah mata rahama. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ghfir lana dhunubana ajma'in. Allahumma ghfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma asrafna wa ma a'lanna wa ma anta a'lam bihi minna innaka antal ghafurur rahim. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وسائر عباداتنا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا ولا بما فعل السفهاء منا. اللهم لا تحرمنا خير ما عندك بشر ما عندنا. فاغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.